Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan takaitaccen jawabi ne da jan hankali zuwa ga Dauda Kahutu Rarara. Ina mai maka nasiha, don Allah, kalaman nan da kai akan Malam Isa Aliyu Pantami, da ka ba da haƙuri kuma ka janye su a matsayinka na musulmi. Ina maka magana ne za matsayinka na musulmi, ba na mawaƙi ba. Mazala ce bi hasbi imri'in min ash-shar ay yahqira akhahu al-muslim. Mutum ya kai makura a sharri ya tozartar da ɗan uwansa musulmi, ya walakanta shi. Kamar yadda Sheikh Isa Aliyu Pantami malaminmu ne kuma malamin addini ne, amma ɗan jam'iyyar PDP, ɗan siyasa, kuma bai yi laifi ya shiga jam'iyyar da yake so ba, wanda mu ma almajirai ne kuma muna da fatin da muka zaɓa muke yi. Shine ni yanzu misali ra'ayina APC ne, musamman a shugaban ƙasa. Bana iya ɓoye ra'ayina saboda wasu dalilai nawa, kuma nakan ja hankalin duk wanda muka haɗu cikin almajirai in nuna mushi ya taimaki shugaban ƙasa. Shine ra'ayina, amma ban goyi baya gaskiya abin da ka yi ba, domin mazala ce akrimul ulama fa innahum warathatul anbiya, ku daraja malamai domin magadan annabawa ne. Idan aka buɗe siyasa irin haka, yanda ka yi ma wasu, mu ma wata rana wasu za su iya yi mana irin wannan abin da ka yi idan muka goyi baya ko muka ji daɗi. Kuma ma ga mai lafiyayyen hankali ba zai goyi bayan abin da ka yi ba na shiga mutuncin wasu. Sannan ya ku ‘yan uwa, ina mai ba wa jama'a haƙuri. Za ka ga ma'ana wasu na ta cewa Allah ya tsine wa Rarara, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza. Ba tsine mishi za ku yi ba. Wani ya sha giya zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai aka mishi bulala, ya ƙara dawa ya sha, aka mishi bulala. Suka ga ɓarnan yayi yawa, sai wani ya ce Allah ya tsine mishi albarka. Sai manzo Allah ce la tu'inu shaytan ala akhikum, ma'ana kada ku taimaki shaidan akan dan uwan kun. Kuka tsine mutum albarka, zai sake zama tsinanne ya lalata al'umma. Don haka mu ra'ayinmu APC, kuma wannan abin da Rarara yi, don Allah bai shafi APC ba. Na tabbatar ko shugaban ƙasa da shugabannin wannan fati ba za su goyi bayan abin da ya ba, domin su suna fatan a zauna lafiya, a yi siyasa na mutunci, kowa ya tallata ra'ayinsa. Wannan shine mu tarbiyyar da aka yi mana a siyasance, kuma muna kan ra'ayinmu. Ko ni yanzu ra'ayina kenan, kuma APC zan zaɓa, amma ba zan ci mutuncin wani ba, kuma ba zan bari a cinawa ba. Wannan shine abin da ya dace. Kuma dukkanin almajirai da ɗaliban ilimi da suke ganin muna cikin tafiyan APC su sani mu muna APC, amma mun barranta da abin da Rarara yi, ba ma goyon bayan shi kuma ba ma tare da shi, domin in mutum ya abu mai kyau muna tare da shi, in yayi saɓaninta muna tare da shi. Don haka ba ma goyon bayan a ci mutuncin kowa ko a ci mutuncin wani, ba ma shi ba, kowaye ma ba ma goyon bayan a ci mutuncin shi. Siyasa kan daman dole sai an yi ta, ba wanda ya ce a Najeriya iya rayuwa yanzu baya siyasa. In sarki ne ya san kujeransa, iya ƙoƙarin ya zaɓi wanda zai kiyaye mishi kujeran shi, kada ya zo ya raba mishi masarauta ko ya kore shi. In malami ne, iyayen siyasa, ya ga waye za su tafi da shi domin a ba shi dama ya yi karantarwansa. In hukuman alhazai ne, sai kana tare da gwamnati a baka dama ka karantar da sauransu. To dole za ga malaman suna karkata irin wa'anda suke ganin ma'ana suna tare da su. Kowa dai akwai inda yake ganin zai amfani kan shi, amfani al'ummar shi, amfani addinin shi, za ga iya ƙoƙarin yabi wannan wurin. To mu muna ra'ayin APC kuma muna tare da APC a national level kenan. A jiha ta Plateau ita kanta a yanzu muna kan tattaunawa, watakila na iya tafiya da su bi iznillahi ta'ala idan mun samu matsaya. Kuma wanda muka roƙa a yi ma al'umma, musamman na hanyar mu na 'yan doya aka yi, duk za mu tafi da wannan da hanyoyinmu na gangare da sauransu za mu tafi da su, domin faɗa babu alkhairi a ciki. A wasu jihohin kuma kamar Bauchi, kaga bana ra'ayin APC a gwamna. Wannan shine ra'ayina, don Allah a yi haƙuri, ko da wani iya da ra'ayin shi, ne ma ina da nawa. Akwai wanda nake ra'ayi a gwamna a Bauchi, kuma ina roƙon don Allah, don girman Allah, a yi haƙuri, kada a jingina wa fatin APC a ɗauka duka APC ta 'yan iska ne, ba mutanen kirki a ciki. Dan Rarara ya yi wannan, haka wasu ke rubutawa. A'a, APC akwai mutanen kirki da yawa a ciki, bayan Allah na ƙwarai, waɗanda suke son addini, suke son al'umma, suke son rayuwa a zauna lafiya, akwai su a ciki. Kuma muna ba wa Malam Isa Aliyu Ibrahim Pantami haƙuri.
A matsayinka na malami, a waje Allahu a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Sannan muna kira kuma ga shi ɗan takarar gwamna na jihar Gombe. Na san mutum ne mai kirki, mutumin kirki ne, dattijo ne ƙwarai ƙwarai. Ko wancan satin ma ya zo Jos, mutumin kirki ne Jamilu. Da Allah kana iya barranta kanka da wannan waƙan, babu ruwanka, domin kai mutumin kirki ne, kana da masoya da yawa. Ka barranta kanka da wannan abin da wannan bawan Allah ya yi shi, kuma Allah ya shiryar da shi. Ba ma masa ma'ana tsinuwa, muna fatan Allah ya ɗaura mu akan daidai, daidaita harshen mu. Mu ma 'yan adam ne, muna iya yin kuskure, muna iya yin daidai. Wannan dai shine ra'ayina a matsayina na ɗan ƙasa, kuma wanda nake da 'yanci na yi magana akan abin da ya shafi ƙasa ta Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.